To yanzu lokacin labarin wasanni, ga kuma na Madobi ya shigo, barka da zuwa.
To Michael, sannu da ƙoƙari. Manchester United ta yi mummunan ƙarshe a kakar wasanni ta bana bayan da Tottenham ta lallasa ta da ci ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe na Europa a daren jiya Lahadi.
Watan bata gama lafiya ba sai da aka nana wa Onana.
Sai da aka nana wannan ƙwallo guda ɗaya da ta zame musu alaƙaƙai. Wannan ce wato ko in ce wannan ne lashe kofi karan farko da Tottenham ta yi tun bayan da ta yi nasara ta ɗauki wato kofin Premier a 2008. Baya ga haka shine kofi na farko da ƙungiyar ta lashe tun bayan da ta yi nasarar cin Europa Cup da yake daidai da Europa a shekarar 1984, darajarsa ɗaya kenan, Michael. Dan wasa Brennan Johnson ne jefa ƙwallon da ta zame wa Manchester United alaƙaƙai har aka ƙare wannan wasa. Cin wannan kofi zai baiwa ƙungiyar damar fafatawa a gasar zakar nahiyar Turai a kaka mai zuwa, kuma zai sassauta wato matsin da kocin ƙungiyar ke fuskanta. Kuma wannan ce nasara da ƙungiyar ta samu gagaruma tun bayan da Liverpool ta bata kashi a shekaru 6 da suka gabata a gasar zakarin nahiyar Turai a wasan ƙarshe da suka fafata.
Na'am, kuma kofinsu na farko cikin shekaru 17.
Kwarai kuwa. Kotun da ke sauraron shari'ar tawagar likitocin ɗan wasa Diego Maradona a Argentina ta dakatar da shari'ar da take yi na tsawon makonni ko kuma mako guda bayan da aka yi korafi kan alkali ko kuma ɗaya daga cikin alkalan da ke sauraron karar. Kotun ta umarci dakatar da shari'ar ne sakamakon buƙatar mai shigar da ƙara bayan da lauyoyin da suka yi korafi a kan alkalin sakamakon wani shirin da shi alkalin ya bayyana, wato suke korafi kan wannan kenan. Mai shigar da kara Patricio Ferrari ya ce umarnin dakatar da shari'ar an yi shi ne domin duba batun da ke da alaƙa da daraja da kimar wannan kotu. Maradona dai ya mutu yana da shekara 60 a shekarar 2020 lokacin da yake murmurewa daga wani aiki da aka yi a kwakwalwarsa.
Siyasa aka samu koma baya.
Kwarai kuwa, tawagar likitocin su bakwai ne ake zargi da sakaci abin da ya sa aka kai su kotu bayan mutuwar wannan gwarzon dan wasan ƙwallo. Bari mu sake komawa batun da ya shafi Manchester United, inda ɗan wasa Bruno Fernandes ya ce a shirye yake ya bar wannan ƙungiya a zarar ƙungiyar ta buƙaci haka domin ta samu 'yan kuɗaɗe na shiga wanda za ta ƙara ƙarfi a kakar da za ta tunkara. Kocin ƙungiyar Ruben Amorim ne ya fara cewa idan kulob ɗin yana buƙatar wato ya bar wannan ƙungiya, to a shirye yake ya tattara inasa inasa kuma ba tare da wani sharaɗi ko wata tattaunawa ba. Sai dai shi ma kyaftin ɗin ƙungiyar Bruno ya yi, ko kuma mu ce ya bi sahu na irin abin da kocinsa Amorim ya yi kenan. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus Julian wato Nagelsmann ya sake kiran mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen a wani gagarumin sauyi da ya yi na zubin 'yan wasansa bayan kusan mutum 10 sun gamu da rauni a zubin mutane 26 da ya yi a wannan tawaga da za su fafata wasan kusa da na ƙarshe na ƙasashen nahiyar Turai.
To mun gode ƙwarai da gaske, Karibu.